Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da mummunar ɓarnar da Ukraine ta yi wa ƙasar Rasha, inda ta kashe mata sojoji a rana ɗaya, dakarun sojojin Rasha kimanin mutum 63. Kamar yadda ita da kanta Rasha ta yi ikirari da hakan cewa an kashe fiye da sojojinta kimanin mutum 63 sakamakon harin makamai masu linzami da ƙasar Ukraine ta kai. Kamar da Moscow ɗin ta tabbatar da hakan a ranar Litinin, cewa an kai wannan hari ne na bama-bamai a yanki wato na wucin gadi na ƙasar Rasha, inda dakarun Rasha suke a Donbass. Wato ofishin ƙasar Rasha da ta kama a cikin yankin Donbass inda ta mamaye, nan gurin aka kai wato ko wannan farmaki. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar da cewa an harba makamai masu linzami ƙirar HIMARS guda shida a cibiyar da ke birnin Makeyevka na Jamhuriyar Donetsk na ƙasar Rasha. Sanarwar ta ƙara da cewa an kama wasu jirage guda biyu masu linzami ta hanyar na'urar kakkaɓo makamai masu linzami. Yanda al'amarin ya kasance shine sojojin Rasha, kamar da rahotanni suka nuna, sun taru a wani sansani, wato wanda wata makaranta ce asali a yankin na Donetsk, can gabashin ƙasar inda suka mamaya. To a wannan guri suka ware wani keɓantaccen guri wanda shi kuke gani a cikin wannan hoto domin yin biki na wato ko sabuwar shekarar Kirsimeti. Ana gobe Kirsimeti sojojin Ukraine suka aiko musu da makamai masu linzami ɗaiɗai har guda shida. Waɗannan makamai masu linzami guda huɗu daga ciki sun ci nasarar faɗawa akan sojojin Rasha, wanda take a nan mutum 63 suka ce gagarin kunan, tare da wani ɗan adadi daga cikinsu da suka ji rauni kamar da Rasha ta bayyana. Sai dai babban hafsan sojojin Ukraine ya karyata wannan rahoto na Rasha, inda ya ce sun kashe kimanin mutum, aje sun ce Ukraine sun ce kimanin mutum 400, yau kuma sun da sun ce mutanen da suka kashe daga sojojin Rasha a jiya kadai sun kai kimanin mutum 500. Sun ce sun kashe kimanin mutum 500 tare da jikata wasu. Daidai da rahoton jiya sun ce sun kashe kimanin mutum 400 gami da raunata mutum uku, tare da kawo wasu bayanai da suke ganin da su ne za su iya tabbatar da cewa sun yi wa Rasha wannan wato mummunan farmaki. Sojojin Ukraine sun yi murna na kai wannan hari akan ƙasar Rasha, inda suka fito suna murna na wannan nasara da suka samu, inda suka riƙa turo wato rokokin da suka yi amfani da su wajen harba waɗancan makamai masu linzami tare da yi musu wani kyali na irin abin Kirsimeti haka, suna rera waƙoƙin cewa wannan kyauta ce ta Kirsimeti suka aika zuwa ga ainihin ƙasar Rasha. Ba tare da lokaci ba, bari mu sa muku wani ɓangare na wannan bidiyo na murnar sojojin Ukraine lokacin da suke gudanar da wannan biki na murnar cin nasara akan sojojin Rasha. To, wannan ita ce nasara ta farko da sojojin Ukraine suka samu akan ƙasar Rasha tun bayan fara wannan yaƙin a watan February. Kusan kimanin shekara ɗaya kenan da fara wannan yaƙi, ko mu ce wata 11. Wannan shine karo na farko da Ukraine ta samu nasarar kashe sojoji masu yawa daga cikin sojojin Rasha, wanda ita kanta da Rasha ta ce adadin yana da yawa. Ba shakka Ukraine sun ci nasara, sai dai daga ɓangaren Moscow ta yi magana akan wannan farmaki da aka yi mata, inda ta karyata kamar da na ambata wannan adadin, ta tabbatar da cewa mutum 63 ne. Sannan a binciken da ta gudanar ta ce waɗannan makamai masu linzami waɗanda aka harbo mata ƙirar ƙasar Amurka ne aka kai musu wannan mummunan farmakin. Idan ba ku manta ba, a wani shiri da muka gabatar mun ambaci cewa Ukraine ta ci alwashin cewa za ta kai miyagun harhare, Rasha ta shirya karɓar miyagun harhare a sabuwar shekara. To wannan ɗaya ne daga cikin alwashin da Ukraine ta ci, wanda ƙasashen Turawan Yamma su suka yi mata shirya mata komai, suka bata kowane irin guzuri da kowane irin taimako, wanda kamar da na gaya muku ƙasashen Turawan Yamma suna so su yi amfani da Ukraine wajen kai duka ga ƙasar Rasha. To wannan shine abin da ya faru.
Karo na farko a cikin wannan yaƙi a farkon wannan shekara ɗin. Sannan bayan wannan sansani da Ukraine ta kai farmaki akan sojojin wato Rasha, akwai wani asibiti wanda shi ma asibiti ne wanda Rasha take kula da waɗanda aka ji wa rauni daga cikin sojojinta. To nan ma an samu cewa wato ko Ukraine ta kai farmaki akan wannan asibiti, inda shugabannin tsaro na ƙasar Rasha suka halarci wannan asibiti, suka duba irin ɓannar da aka yi wa wannan asibiti.
Скорую, да, убили?
To, kamar yadda kuka gani, nan ma wata ɓannar ce ƙasar Ukraine ta yi wa ƙasar Rasha. Ba shakka sabuwar shekara ta zo wa Rasha da abubuwan ban mamaki, musamman a wannan karan. Sai dai ba a san me wani martani ƙasar Rasha za ta yi ba bayan wannan. To baya ga haka, waɗannan mahukunta sun halarci kaburburan sojojin Rasha waɗanda aka ba ne, wannan suka ce kimanin mutum 63 ne, domin sanya furanni akan kaburburan waɗancan dakarun sojoji. Sai yan uwa, kamar da kuke gani, wannan shine halin da ake ciki game da wannan yaƙi. Sai da kuma da ƙasar Rasha su ma sun bayyana wasu miyagun harare wanda suka kai a wasu yankuna na ƙasar Ukraine, wanda sojojin Ukraine da kansu sun tabbatar da kai wasu farmaki a wasu yankuna na ƙasar. To a wani rahoton na daban, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha ta bayyana cewa ƙaruwar yiwuwar barkewar rikici a duniya ya sanya Moscow, wato babban birnin Rasha, da Beijing, wato babban birnin Sin, ƙarfafa dangantakar abokantaka bisa manyan tsare-tsare a tsakaninsu. Suna masu jaddada cewa ƙasashen biyu suna sane da buƙatuwar cewa su haɗa gwiwa tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar matsalolin tsaro da ka iya fuskantar duniya nan gaba. Ba shakka wannan harin da aka yi a ƙasar Rasha, ko mu ce aka yi a yankunan da Rasha ta mamaya, Donbass, Kherson da sauransu, wata shimfiɗa ce zuwa ga ƙara faɗaɗar yaƙin Rasha da Ukraine, kamar da na tabbatar muku. Saboda me? Kamar da suka yi albashi tun kafin a shiga sabuwar shekara cewa a sabuwar shekara akwai munanan hararen da za su kai wa ƙasar Rasha. Ita ma Rasha ɗin ta bayyana cewa akwai wasu manyan makamai masu linzami, wasu jirage masu amfani da makamai masu linzami, za ta fara amfani da su akan Ukraine a sabuwar shekara. To a daidai irin wannan lokacin, ƙasashen da suke ƙawance da Ukraine, waɗanda suke ɗaure mata gindi, sun ƙarfafe ta, ita ma Rasha nata sun ƙarfafe ta, gashi har China suna ƙara ƙulla alaƙar su da wato ko Rasha, suna ikirari da cewa sun yi haka ne domin matsalar tsaro da ke ƙara fuskantar duniya da yiwuwar sake ɓarkewar rikicin duniya. Duka wannan wani hasashe ne nake cewa wannan harin da Ukraine ta kawo Rasha wata babbar shimfiɗa ce mai faɗi wacce za ta ƙara yalwata yaƙin Rasha da Ukraine. Yanzu abin da ya rage, wani martani ƙasar Rasha za ta yi game da wannan farmaki? Idan ta yi martanin, shin za ta ci nasara? Domin a kullum Ukraine tana samun sababbin makamai waɗanda suke kaɓo makamai masu linzami wanda Rasha take amfani da su daga Faransa, Amurka, Ingila, Germany da sauran wato sauran ƙasashen Turai. Sai dai kuma ina a kwana a batun maganar sulhu? Duka ɓangarori biyun kowanne ya nuna yana so a ce an yi sulhu a cikin wannan yaƙin. Sai dai Rasha ta gindana ta sharuɗan masu tsauri, Ukraine ta gindana ta sharuɗan masu tsauri waɗanda suke warware juna.
Wanne ne a cikinsu zai sallama domin kawo ƙarshen wannan yaƙi? Ko kuwa waɗannan hare-haren da suka fara bayyana sun shafe maganar, sun soke maganar yin sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu? A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.